Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana ta raɗe-raɗen dangane da batun yiwuwar takarar tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan a zaɓen farko shekarar 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani hadimi ga tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan, Well Dixon, ya yi magana kan jita-jita da ake yadawa kan ubangidansa. Hadimin Jonathan ya yi watsi da jita-jitar da ke alakanta tsohon shugaban kasa Najeriya da tiketin takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP gabanin babban zaɓen 2027. Well Dixon Omenim Amagwa ya bayyana hakan ne a ranar Laraba 20 ga watan Mayun 2026 a wata tattaunawa da tashar Channels News. Ya bayyana cewa babu wata shaida da ke nuna cewa tsohon shugaban ƙasar yana neman tsayawa takarar shugaban kasa ko kuma ya amshi wani tayin takarar shugaban kasa cikin jam'iyyar PDP. Imagwa ya mayar da martani ne ga ikirari da jita-jitar siyasa na baya-bayan nan da ke nuna cewa ana duba yiwuwar baiwa Jonathan tiketin shugaban kasa na PDP gabanin babban zaɓen 2027. A cewarsa, Jonathan bai bayyana sha'awarsa ga neman takarar shugaban kasa na 2027 ba, kuma bai baiwa wani mutum ko ƙungiya izinin sayen fom ɗin takara ko yin kamfen a madadinsa ba. Babu wata shaida a ko'ina da ke nuna cewa tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan yana takarar shugaban kasa a shekarar 2027, in ji Wells Dixon. Wannan karin hasken na zuwa ne a tsakiyar sauye-sauyen siyasa da rahotanni da ke zargin cewa wasu 'yan siyasa a cikin jam'iyyar hamayya suna yin ƙoƙarin lallashin Jonathan domin ya shiga cikin tsarin takarar. A cikin makonnin baya-bayan nan, hotuna da ke da alaka da tsohon shugaban ƙasar sun bayyana a sassa daban-daban ƙasar nan, lamarin da ya kara ruruta wutar jita-jitar game da yiwuwar dawowarsa cikin harkokin siyasa gadan-gadan. Sai dai kuma a ɓangaren Jonathan, ya sha nesanta tsohon shugaban ƙasar da irin waɗannan ayyuka, inda suka jaddada cewa ya ci gaba da mayar da hankali kan fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya, ganin zaman lafiya da kuma ayyukan ƙasa da ƙasa. Jonathan ya yi shugabancin Najeriya daga 2010 zuwa 2015 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP kafin ya rasa tazarce a hannun tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari a 2015. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.